مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى يأتي: وما كان هذا القرآن، وأن القرآن وما كان بزن أن يفترى ƙage an da abin da a cikinta suna da tawilin masdari shi haɓar kana. Hadha alquran, wannan alqur'ani ismu kana. Ma kana bai zan an iftara ƙage ba, iftara a ƙage ai masaha bai inginta ga hankali, bai inginta ga hankali kawo na misalihi zama wa irin ƙur'ani fi wulumi sha'ani ga ɗaukakan sha'ani wala idan daga jisuwa ba mai kawo iri ne bai zama wa ne bautar abin ƙaƙawa ko ka ɗan hankali bai yadda a ce ƙur'ani ƙagina don duk duniya taru ba su kawo tamkatai min dunillahi wani Allah a gari wani ne izdan laisa hi wus'i ahadin bai zan cikin ikon mutum guda ba, ba mutum bai basira mai fasaha mai kawo ko sura guda a Qur'ani babu shi. Faɗin haka raddun kamsuwana ƙaunin kufari ga maganar kahare cewa inna Muhammadan iftarahu, cewa Muhammadu shi ya ƙaƙo shi, to amsu raddi. Walakin sai dai kana ya zamo tasdiq allazi bayna yadayhi, gaskanta abin nan da aka gabani ne, aw unzila ko an sabka sai tasdiq allazi ana cewa walakin sai dai kana ya zama tasdiq gaskanta allazi bayna yadayhi wanda aka gabani ne, ko unzila an sabka sai gaskanta wanda aka gabani ne na littafai duk littafai an farko su Taurata su Injila, Qur'ani ya gaskanta su. Wa tafsir kitabi dardabe wa littafi ma kataba Allah abin da Allah ya rubuta min ahkami wa ghairiha na hukunce hukunce da wani da shi da kissoshi hilal mahfuzu rarrabe an kawo shi tafsilan rarrabe bayani ɗaya ɗaya hilla hilla la raiba fihi ba shakka ciki ne min rabbil alamin daga ubangijin talikai ba mai iya kawo ƙur'ani iri ne ko sura guda. A kenan tabbas ƙur'ani daga Allah na ba ne ƙaƙo shi ba, ba ƙagina ba. Am yaquluna
أم يقولون افتراه قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
An ba haka ba, bal ba haka ba, a yaquluna suna cewa, shin suna cewa iftarahu shi ya ƙaƙo shi, ikhtalaqahu Muhammadu, Muhammad ya ƙaƙo shi, wal halu alhalin ko innahum cewa su ajizun masu gazawa na an itani daga kawowan miqdar gwargwadon a ƙasar suratin mahi gajartin sura min gare shi. Alhalin su Larabawa na Masu fasaha ba su iya kawo ko irin sura mahi gajarci irin ina da yana alkausar ba su iya kawo ba. Kulka ce in gaskiya na shi ya kako shi, fatu bi surati mislihi, ku kawo sura tamkatai fil fasahati ga balaga, ga fasaha wal balagati da balaga, wa husn nazar da kyawun tsari. Wadda uku kirayi lai anati alaihi don taimaka ga kawo iri ne nasaratin wanda kun ka samu ikon kawo taimako, ai man shi itun wanda kun ka so kawowa, aw qadartum alaihi ku samu iko akai ne ku kawo masu taimaka muku, duk wanda ku iya kawo ku kawo shi kama muku ku ka fasaha ce a gama da taku da balaga a irin aya guda in sura guda Qur'ani ku kawo min dunillahi wani Allah gairi ba daidai in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya annahu cewa shi in tira wa qagina shiru ba da kawo ko sun sura guda kowa hamma wanda ya kare cewa Allah ya ƙunshi ma ya san kawo irin Qur'ani bai iyawa in ya faɗi faɗi sai ta dariya a gaban ga ko kaɗan ba da Qur'ani na ba musalama ba ƙarya na kowa bai kawo irin Qur'ani ko sura guda. Wala ma lam yaqdiru ala zalika, lokacin da ba su samu ikon wannan ba, qala ta'ala, ta'ala ya ce bal kazzabu bi qabl.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ta'ala ya ce bal ba haka ba, kazzabu su dai sun ƙaryata, sara'u ila takzibi sun gaugawan ƙaryatawa bima lam yuhidu bi ilmi da abin su kewaye ilimi ne ba, min alqur'ani alqur'ani lam yatadabbaru ma fihi ba su yi tunanin abin da a ciki ne ba, min zikirar jannati na mata aljanna wan nari da wuta alhashari tashin kiyama kusa da bugar da ƙarfin kisoshi ta kisa kisoshi hi a habarin Umar maliyati a cikin labaruran al'ummar ta gabata, al'ummar suka wuce ba tsaya suka tunani kai ƙarya na babu ko tsaya a tunani su gane kisoshin gafa mutumin gafa su ba sai bai karanta kowa ba shi in ba Allah kasu ba na san su babu ko tsaya tunanin komi sun yi saurin cewa ƙarya na shi ya ƙaƙo shi. Wala ma ta himi tawilu wato lamma ta tawilu abin da abin koma gare shi bai taho musu ba, bai taho musu na ba. Lam da lamma ma'ana ta lam wato ƙyace wanda aka faɗi bai taho musu an fari ƙyacewa bai taho musu ba. Ma ya ulu ilaihi abin shi komawa gare shi min sirga shi ne gaskiyar ihbarihi bil gaibi la mutan da gaiba ya haɗi abubuwa na ɓoye bai taho ba shi yasa. Zalika haka nan kazzaba allazina min qablihim wa'inda a gabansu sun ƙaryata rusulahum manzanninsu. Fanzur idibi kai ho yadda aka batul zalimina karkon azzalumai kana ya zamo bil kazibi rusuli la ƙaryata manzanninsu ahir amrihim lakon al'amarinsu min al-halaki na halaka. Kadiba haka da aka yi musu a gari kango babu kowa, kowa ya halaka. Wa zalika haka nan su waɗanga za a yi musu waɗanda halaka su. Wa kadhalika nuhliku haula'i kan su waɗanga za mu halaka su shiru babu kowa cikin su. Tun Badar an kashe 70 manya an kame 70 tun an kare tsarka hirshi. Wa minhum
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum cikin masu ƙaryata wannan min al-mukazzibina Man yu'minu bihi, akwai wanda zai imani da shi, bir rasuli alqur'ani, lamirin nabihi ko manzo ko qur'ani, duk da wanda aka imani da shi an bi an biyu, ko bi qur'ani ya bi manzo, ko imani da manzo ya imani da qur'ani. Cikin su akwai masu yin imani da qur'ani ko da manzo, da ilmin lahi zalika minhu, don sanin Allah wannan gare shi, bi annahu sayatubu, cewa zai tuba. Wa minhum, cikin su kuma akwai man la yu'minu bihi, wanda ba shi imani da shi har abada, bal ba haka ba, ya mutu ala kufri, shina mutu akan kafirci. Wa rabbuka, Ubangijinka, a alamin muhsinin, shi an masani mabannata, al-mu'andin, masu tsaurin kai, ya san su, shi ya san su, tahdidun wa wa'idun, ba da tsoro na da kacewa.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka, ai asarru Allah ta kazzibika, sun doge ƙaryata ka, wani sun ƙaryata, wai in sun ci gaba da ƙaryata ka, ko can sun ce ƙarya na, kuma an ɗin ƙaryata ka, ma'ana ta kenan in sun doge ƙaryata wannan ba su bari ba. Ba'a da ilzamin hujjati, bayan lazanta hujja, an ga hujja gare su babu mahita. Ka kulka ce li amali, aiki na ya tabbata min, walakum amalukum, aikin ku ya tabbata muku, likullin jaza'u amalihi, sakamakon aiki ne, likullin ya ƙone shi ya tabbata kowa, kowa kuma aiki ne da shi za a saka mishi. Ai tabarra'a minhum, bara gare su, tabbatun su, ƙyale su, tabbatun su. Wa qad abada kayanke uzuri, ka musu bayani billahi billah, ka ce amali li walakum amalukum antum bari'una, kuma su barrana mimma amalu, ga abin da nika aikata, wannan ni kuma bari'un mai barrana mimma ta amalu, ga ku aikata, na ku daban na daban, kun bara ga nawa na bara kaza ku la yu'akhadhu ahadun minna, ba a kama ɗaya cikin mu bil jarimati gairi da wani ne, kowa na shi aiki da ɗauka, kowa na shi ba. Minhum.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Man yasmi'una ilayka, wa'anda ka saurare gare ka, minhum, akwai cikin su, idza qara'ata alqur'ana, in ka karanta alqur'ani, bi asma'ihim azahirati, da jin su bayananne da kunne, wala yaqbalu, bai karɓa, amma sarra kullun hijiya, amma ba shi ansa, lishi dati bugulika, don tsananin ƙinka, suna tsananin annabi su jina ji sarra kullun su jiya, amma ba su ansa. Afa anta tusmi'u summa, shin kai kana ji da kurma? Shabbaha bihim, ya kamanta su da kurame, hi adami intifa'i, rashin amfani, ma tala alaihim, da aka karanta musu, sun ji a kunne ka, amma ji ina da kunne ba ga zuciya ba, sun a kurame. Walau kanu, kora sun zamo ko masu mutane kurumci nan, kora sun zamo la ya'qil ma taqulu, ba su hanta abin da kaka faɗi, ga kurumci kuma su gane abin da kuka nufi. Wa minhum.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Man yanzuru ilayka, wannan kallon ka kurun da idanu ne. Wa minhum, akwai cikin su, wa yushahidu, shi na ganin da la'alan nubuwati, dalilan annabci, ga dalilan annabci bayanan idanu da suka ka suna gani ne, Suna kallon ka, suna ganin dalilan annabci fuskarka. Wa ma'a zalika, tare da haka, la yahtadi, bai shirya, li ama qalbihi, don makaucewar zuciya ta yi. Da fuskar annabi ko gane ta, ya ga dalilan annabci bayyane, irin fuskar annabi ba mu irin ta duniya da lahira tas sai mai kyau. Wani na cewa yan cikin sahabbai na wa annabi yaƙa suna faɗin ya cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yanbika bil hadari. Da manzon Allah Muhammadu bai da aya ko guda, bai da mu'jiza ko guda, fuska ta ta ashe ka gane annabin Allah na. Fuska ga mai kyau, Allah bai ba mu ƙarya ita, kai ban annabin Allah na. To suna kallon ka kurum suka dalilan annabci, amma zuciya ta makauce, ƙin annabi ya yawa cikin ta, ba su so. Afa anta, shin kai ya manzo, tahdil umya, kana shirya makahi, walau kanu la yubsirun, ko da sun ba su gani, wancan gani ido na ɓangaren zuciya, ba su gani da basirarsu. Ido ya kallo kurun a wajen kina kallon waya, bai sani cikinta. Wal ayatu, ayoyi, katta alili, kamar illantawa na da arabi tabari da horo da bara an gare su, aw Allah ta tsare su, haka suka abu makami. Inna Allah.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yazlimu an-nasa shay'an, bai zalunta mutane da komi, da salbi hawasihin, da tuɓewan gabansu, mimma yastadilluna bihi, da abin suka kawo dalili da shi, ido ga hannun ga hili, ila tahsili ma'adi, zuwa ga tabbatar da makoma. Walakin nan nasa, da mutane, yazlimuna anfusahum, suna zaluntar kansu, bi tahwiti, da kuttar da manafi'il hawasi, amfani amfanin gabbai, musarriha, da juya gabansu, ila gairi mahalik atlah, zuwa ga wani abin da an ka halicce ta don shi. Idanu, abin da amfanin, babban amfanin su, su dubi aya ta Allah, aya abin saukarsuwa da abin kahawa. Abin saukarsuwa ayan Qur'ani, hadisai. Abin kahawa ko kan ga duci, kai Allah mai iko na. Kala dutse, kai Allah mai iko na. Ruwa na fa, Allah ya musu haka ba. Ga saniya tsaye, kai Allah, ayi abin kahawa kenan. To ga iya su, amma sun juya ta zuwa kalle-kallen ɓanna, kallon wasa, kallon matan mutane, suka kunne sauran Qur'ani, an ba saurare ba, a samu waƙa banza da alfasha. Sun juya zakabansu ga abin da an yi su a kanta zuwa abin wasa, abin wargi. Yau na shiru.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم، قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Bismillah. Ranar da muka tara su gaba ɗai, kowa da kowa, ka an aika annahum, kamar cewa su lam yalbasu, ba su zamna ba fi duniya, ahli quburi, cikin duniya wasu kabarurruka, illa sa'atan min an-nahari, sai sa'a ɗaya daga cikin yini. A tatsuwaran kiyama, duniya ya rayu, kila ya shekara 70 ko 60 ko 80, amma ganin shi kai bai wuce awa guda, a wuce sa'a ɗaya ba cikin yini ba. Ko zaman ƙabri, ya babban cikin ƙabri, ko ɗaruruwa cikin ƙabri, amma ganin shi kai, amma bai daɗe ƙabri ba, a sa'a guda ya yi don tsoron kiyama. Don shi ita da kiyama an ce shi mutum hawa na ga al'amari ne.
Walam yamrur bihi yawmun fazi'un ashaddu alaihim yawmal imami. Shi mutum da ɗaya wani yini mai ban tsoro, mai ban hirgita, bai biya gare shi ba a mutuwa. Shi ku bayan mutuwa tsoron ƙabri shi ko ya yi shi. Shi ko na ƙiyama wa hawlul hashri ahfazu minhu hawla. Shi ko na ƙiyama ga ya ban tsoro. Duk abin da ya duniya, ya yi shekaru, ya yi noma, ya yi kasuwanci, ya yi gine-gine, a ganin shi ka asa abu da ya yi kabari, ya shekaru rufin kabari, a ganin shi kai a wasu abu da ya yi a kan tsoron can ya yi wani zama. Ko duniya kana ko duniya sai ga awon misali bayyane, idan shekarar 5 lahiya lau, tsayin nan an kawo ciwo mai nauyi an samai shiga a bai lahiya ba, shiga a tun da aka shiga ciwo gare shi ya damu shiga awa da ɗaya bai lahiya ba. Misalin wancan na akan tsoron kiyama sai su ga awa musu zanna duniya ko kabri ba illa sa'atan minan nahari, sai sa'a ɗaya cikin yini, li hawli ma ra'au, don tsoron abin da suka gani, azaba bayyane ƙiri-ƙiri da tashi an busa kwan tashi tashi mutum ya san yau ba lahira duniya ta ba lahira ta ko ina bai guda sassafan la tare wajen wala amtan, babu tudu babu rahi, ƙasa ta jijjiga, duwatsu su koma kal'inil mangushi haba'an mansura, dutse ya rake a wa gari an yi nikan gari cikin ƙwarya, yan jijjiga shi sai wace, babu tudu ko ɗan kaɗan, babu icce ko guda, babu rumfa, babu lema, babu gida, ko ka san garin hilin ga a kiyamata sai tsoron tashi tashi ne shiga gashin kai ne ya zubo a kai hu lalle a ganga yau ba watan ta ba tsoron ga annan sai shiga a duniya a ƙwarana yi ga babba taho. Saboda haka na tsoron ga mi an magani ne tsoron Allah. Shi mai tsoron Allah kan kuma na shi sauƙi na. Hadisi ya cewa Allah ya ce ban tara tsoro biyu ga bawa na da abinci biyu. In ya amince min duniya in ba tsoron na kiyama, in ya tsoron na duniya ba abinci na alkiyama. Haka makala kala in ka yi tsoron Allah duniya ran kiyama samu abinci, in ku ba ruwanka baka tsoro shi ka amince shi ran kiyama samu tsoro. To kowa bakin nashi, kowa bakin nashi. Tsoron da aka tsanani ga wani mai yawa tsawon shekara 50,000, ga wani a wa a sallah a gama na shi kenan shi nashi ya wuce na sauƙi. Allah mai iya hidda sauƙi cikin tsananin gaske. Allah na iya hidda aminci cikin tsananin tsoro. Ƙissa macaccen tsohuwan nan ta zamanin Annabi Nuhu ta ishe mu. Ɓoye Allah ta yi imani in ta bi annabi Allah an ce za a ruwa ko to Allah an tashi dai ka amince da mu, ce insha Allah. Mutu bai wata rana annabi Allah hai ba ai ba an ta ka amince da mu insha Allah. An riga an sanarwa da an yi cewa ga ruwa can sun bullo ga tandan masa ko alamomi wurin jirgi. Lokacin labarin nan ya watsu sai aka shiga a wani muminai rana ta hita har an ka shiga jirgi, an kai watanni, an ka shiga, an ka zanna, an ka fara zaman ƙasa. Sai biyo annabin Allah hai ba ai ba, ai ba kusan ai ba. To ka yi tsoron Allah ɗai shi ma irin tsohuwa kiyamar ga mai wahala da sauƙi. An ce ma akwai wanda aka ba kujera su zanna suna hira cikin inuwa ka haɗa gama hisabi manya-manya na a wani duniya. Manyan duniya kun da shiga jirgi zuwa wani ƙasa ko Saudiya ana cikin layi cikin rana za can zanne cikin inuwa suna labarin su sai aka mace sun gane bismillah sana su maka yama waɗanda su an walayen duniya wancan walayen lahira. Ka yi tsoron Allah kawai.
Ka samu aminci gare shi. Sai su ce kamar ba su zanna duniya ba sai awa guda. Ya ta'ala na bainahum, suna sanin junansu tsakaninsu. Idza bu'isu, in an tashe su, yan tashin kiyama, wanga gane wanga, abu ta hali a ga dan uwa ne, ka hale daga ɗan uwansu, wani ban uwa ne na ina gane shi, amma can ƙarshe can gaba kuma sai gane da bashi an ɗabe shi na ya ce sun kuma ya ƙare wa ta'aruhu, sanin juna shi yanku rashin lafiyar ahwali da tsananin tsoro, hakan tsoro ya yawa sai zuwa ga ba gane kowa. Ta alƙiyama lokaci lokaci na halaye na daban-daban. Wani lokaci suna magana suna cewa wallahi rabbina akan na mashirki na, za su yi magana kenan. Wani lokaci kuma ba su magana. Wani hashiruhum ana abin shi ya tsala wujuhim summa abu kuma umiya, suna kula ya makafi kana ba su gani kenan. Suna gani wani lokaci lokaci ba su gani, suna magana wani lokaci lokaci ba su magana. Hali hali na alƙiyama. Ƙur'ani na danga mai ƙarata bangawari ko ina daidai shi, babu ƙarya babu gita ma juna. Allah ya ce qad hasira allazina kazzabu liqa'illahi, allazina kazzabu, wanda suka ƙaryata gamuwa da Allah, qad haƙiƙa sun hasara. Kwacce ba a tashin kiyama ya ce ba a gamuwa da Allah, ya yi hasara. Ku shina cikin rukunin imani, imani da alƙiyama. Kwacce ba alƙiyama bai da imani, kuma yadda lahira wuta har abada. Allah ya ce waɗansu sun ƙaryata gamuwa da Allah bil ba'as dashin ƙiyama, qad haƙiƙa hasara sun hasara. Bi isa lil fani alal baqi, saboda zaɓin mai ƙarewa akan mai wanzuwa. Wa mai ƙarewa? Duniya. Su dai a tara kuɗi, tara raƙumma, a ta dabaru, tara dabbobi. Sun zaɓi duniya a kan lahira, sun ce kai ba tashi. Wa ma kanu muhtadin, ba su zan abin shiryawa ba ila dariqin najati, zuwa hanyar tsira.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Wa in ma nuriyannaka, Allah ya ce in mun gwada ma ba'da ladhi sashi abin nan na iduhum da muka yi musu alƙawali ne bihi na azaba fi hayati cikin rayuwarka, kai murna Allah Allah ka shina. In mun gwada ma abin Allah aka yi musu da shina, kana da ranka ka gani a musu azaba. Ran Badar an ka fara, an kashe manya 70, an ka kame 70. Aw na tafiyar naka, ko mun ka ashe rayuwarka qabla ira'atihi, ka bayan gadan mashi, ko an ka cika ka ga wannan rana. Duk dai wa ilaina marji'uhum, koma wasu zuwa gare mu na fannin riƙa hu lahira, gurin mashi lahira, lahira shigar su ga zuwa azaba. Lalle za a yi shi ne in kana raye, in kuma ka cika. Sun wallahu, sannan kuma Allah shahidun alama ya fa'alun, mai cinka na ga abin da suka aikatawa, muttali'un, mai gani na mai cinka duk aikin su da suka yi, min takzibi ya gairihi, na ƙaryatawa da wani dai su ce ƙarya na Muhammadu, ƙarya shi kai shi ƙaƙo shi, Allah na gani. Da wani dai su sha giya, su yi zina, zauren gobe su sujada, Allah na gani. Duk dai fa yu'azibuhum, zai masu azaba ashad al'azabi, mai tsananin azaba, ita ce wace wuta. Allah kiyaye, babu azaba a wuta. Allah kare mu gare ta.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Rasulun manzo Bu'isa ilaihim, da aka aika zuwa gare su. Wali kulli ummatin min al'umami, ya tabbata ga kowane al'umma cikin al'ummomi, kowace al'umma an aika mata manzo zuwa gare ta. Ko manzon ga ko bayan ya cika, akwai annabawa da yawa wanda su a malamai al'umma ga annabawa suna da yawa, amma manzanni 313. Yan aike manzo ga al'umma kuma ya cikawa ta yi mamaya ne wabu annaba kuma da malamai suna nan suna wa'azin nan da ya taho da shi. In ka ishe su suna bayani a waƙa ishe manzon nan ya faɗa maka, in ka bi ka dace, in ka ƙarya na kuma ka halaka. Ko wanda ko manzo ya tabbata ko wace al'umma. Fa idza ja'a rasuluhum, in manzon su ya zo musu, ilahin zuwa gare su, fi duniya, cikin duniya, suka ce ƙarya suka yi, ba za a aiko shi ba, suka zabuhu, suka ce ƙarya suka yi, suka ƙaryata shi. Manzo ya taho musu sun ce ƙarya suka yi, ba Allah aiko shi ba. Ko dai ya bayanahum bil qisti, mu hukunta tsakaninsu da adalci, bil adl, da adalci, bi ihlakihin, da halaka su, su masu ƙaryatawa, wa in ga'ar rasuli wa masaddaqahu, da tsar da manzo don da ya bi shi ya ce gaskiya shi kai, sai a kuliya a hukunta tsakaninsu da adalci. Wanda ya ci ƙarya na bai bi ba a halaka shi, da manzon da mabayanai suku a ƙarshe su, wahum su la yuzlamun, ba a zalunta su, bi ta'azibihim bi ghairi jurmin, da ya musu azaba babu laifi, babu laifi a kafirci a wa a ce manzo ƙarya shi kai, bal ba haka ba, ijaza kullun, kowa ana saka mishi bi qadari amalihi, da gwargwadon aiki ne kowa. Ko kafirin wani ya hana azaba, wan kafirina amma ba ruwan da wahalar manzo, wan kafirina amma wahalar manzo azaba ba gwarata ba. Kucin kafirai wani ya yi wani shan azaba. An ka kafirin da suke bishan giya mai zina na haɗa ma daban da wancan wancan daban, kowa laifi ne na nan dinkin, amma da to wanda dai ɗan wuta na in dai babu imani ko kamar azarra wuta an kai har abada, lafiya yi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, suna cewa mate hadal wa'adu, shin alƙawalin nan yaushe na? Kun ce ana tashin kiyama, yaushe aka yanta? Kun ce aka azaba da in mun ƙaryata, mun ce ƙarya na, shi aka yanta azaba ta taho a kan rashin tana azaba. Suna cewa alƙawalin nan yaushe na, bil azabi, da azaba, in kuntum sadiqin, in kun zan masu gaskiya, wai ƙarya na, in gaskiya na yaushe na? Hiya ciki ne kidabulin nabi wal mu'minina, zance na ga annabi da mu'minai, suna cewa su kafirai in gaskiya na kukai yaushe na, suna ce manzo da mabiya ne. Wallahi amliku.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Likulli ummatin ajalun, ajalun ajali, wani lokaci tsayayye, muddatun ma'luma, mudda sananna, li halakin halaka su, likulli ummatin, ta tabbatar ma kowace al'umma. Ko sun ce yaushe na ƙawalin nan, suna can su taho, ba a kawo lokaci yayi. Idza jaa ajaluhum, ajalin su iya taho, almarru, abin sanyawa ga halaka su, irin laƙihim, shikenan dada babu jinkiri. Wala yastahirun anhu, ba su jinkirta gare shi sakan kusa a guda, babu ƙari. Ban ji ba.
Ba karanta farko ba.
Kul, ka ce, la amliku li nafsi, Ban mallaka wani abu kaina allati hiya aqraba ilayya, ran da shike ya kusaci gare ni, raina ma wa hamu ya muhimmanci gare ni, ba ni mallakan ma raina darran tun kuɗe wahala, wala nafa'an ko ja amfani dalfo jawo shi. To tun da ban iya kama kaina a don tukuɗe maka na wahala ko za amfani, wa kaifa amliku lakum hulul azabi, yaya nika mallaka sabka azaba gare ku? Don sai shi kawo in gaskiya shi kawo, to ba zai kawo ba. Kaina ma ban mallaka mu kaina, ban mallaka cutarsuwa ko amfanarsuwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, wannan kan na mallaka ce. Sai abin da Allah ya so, wannan kan na mallaka ce. Istisna'un na munqadi'un da na hau istisna'i na abin yankewa, ai lakin ma sha Allah min zalika, sai abin da Allah ya cikin abincin na jawo amfani ko tun faɗi wahala, shi kan kaɗai mai zama wala in Allah ya ban na samu shi kenan, sai abin Allah ya so in mallake shi na abincin na jawo makaina amfani ko tun faɗi wahala. Likulli ummatin ajal, akwai ajali ga dukkan al'umma, muddatun ma'lumatun, mudda sananna li halakin halakasu, lokacin na nan tafi. Idza jaa ajaluhum, ajalinsu in ya zo, amaru halakihim, abin sanyawa ga halakasu, wallahi sahiruna, ba su jinkiri min daga shi sa'atan kusa a guda, cikin ba abin jinkiri akwai minti ɗaya. Wallahi su qadimuna alaihi, ba su gabata gare shi, kuma su gabata babu ƙarawa, babu yi gaba, li adami tabdili, don rashin hurhura, babu canji. La tasta'jilu, kakku ne gaggawa, biyu ka sauri, ai ta nan tahe kuma ko saurin komi. Fa sayhinu waqtukum, lokaci kuna zuwa, lokaci kuna zuwa na halaka ku, wadda gaggawa. Wayan juzu wa adukum, a kawalin ku zai zartu ya taho shi kenan daga a ciki ne babu da za a yi. Qul ra'aytum.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Qul ka ce ara'aytum, ku bani labari, wa qad haqiqa kuntum kun zama tasta'jiluna bihi, kuna neman gaggawa da shi, kuna tashi taho to ta taho, takaziban wata za a, kuna neman gaggawa don ƙaryatawa da yanci sun baƙi lillazina zalamu.